Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, uwar gida, ya aka yi na fita na barki cikin damuwa, kuma yanzu na dawo duk da haka na ganki cikin damuwa? Me ke faruwa?
To, mai gida, dole ne ka fita ka gani cikin damuwa, ka dawo ka tadda ni cikin damuwa. Ka san yadda ka fita gidan nan ba komai, yanzu ma ka dawo ba komai.
Na san halin da ake ciki, amma zauna. Na san duk halin da ake ciki. Gaba ɗaya duk duniyan ne ta rikice. Shi yasa ganin halin da ake ciki, don mu fita cikin wannan ƙangin, na je ƙauye na sai da gona na gado, ko kuyya ɗaya ban bari ba. Na tarkata na ba ma yaron nan Salele ya tafi fataucin nan. To kin ga in Allah ya taimaka yanda ya tafi fataucin nan, kila za mu fita cikin wannan halin.
To, Allah ya dawo mana da shi lafiya.
To amin. Illa iyaka mai ta masa addu'a. Mai ta masa addu'a.
Allah ya dawo mana da shi lafiya.
To amin, kin san addu'an iyaye. Amma wannan to kuma baƙon nan ba kuma. Hello? Eh, ni ne. Eh, na? Salele, eh. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ya mutu?
Wane?
Inna shikenan. Shikenan.
Ban fahimci me kake nufi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. Ya mutu? Inna lillahi wa inna. Kuma kashe waya.
Menene?
Shikenan, shikenan.
Dan Allah, me ke faruwa?
Shikenan.
Ya aka yi?
Wai sun harbe shi.
Wane?
Salele mana.
Inna lillahi wa Inna lillahi wa inna
Sun harbe shi, wai sun ƙona dukiyar gaba ɗaya. La hawla wala quwwata illa billah. Wai.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ka inna lillahi wa inna. To yanzu to
Yanzu ya za a yi?
To ni a zan yi haka, zan tafi, ya zan yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya ku ƙyale shi.
Ku tsaya.
Malam Kabiru.
Ƙoƙari. Kai malam, ana cikin wani hali. A ce mutum ya waye gari ba shi da abin da zai ci. Kai. To kana sana'a ma kenan, ina ga wanda bai yi.
Salamu alaikum. Wai yanzu saboda Allah, haka za mu zauna saboda Allah malam? Yanzu haka za mu zauna ana ji ana gani?
Me ya faru, malam?
Kenan sun kashe shi.
Wai wa aka kashe ne?
Kenan sun kashe shi wallahi.
Wane?
Sun kashe.
Ina ta an kashe, ya ƙi gaya mana wa aka kashe.
Wallahi sun yan bindiga mana sun kashe ɗana zalele. Sun kashe shi.
To sai me? To da aka kashe ɗanka ƙwaya ɗaya tak.
Kashe shi. Har lahira wai a ce kirikiri za mu zauna muna bazira ido.
To sai me?
So ɗan nawa. Ɗan nawa za ka ce sun kashe shi, sun kashe ƙwaya.
Taimake ni. Taimake ni. Subhanallah. Taimake ni. Malam. A taimake ni malam. Wallahi sun tattara su. Wallahi gabaki ɗaya sun tattara su gaba da malam. Wallahi sun billahi iyalan nawa da yara da manya dukkan wato wannan barayin sun tattara su gaba ɗaya sun tafi da su wallahi.
To sai me? Kai ka ma isa ba su kashe su ba.
Sai me baka ce? To wallahi sun billahi ni kaina ta gabu na biyu. Wallahi.
Banza malalacin wofi. Ya gudu ya bar iyalin nashi.
Ni? Ni ne malalaci?
Ƙwarai kuwa.
Yanzu gafata malam saboda.
Dakata Malam Muhammadu Kabir. Na fahimci duk wani abin da kake so ka gaya ma mutane. To, kuma ku sani cewa mu malamai mun yi kuskure duk cikanmu akan wannan al'amarin da ya faru. Mun sani cewa duk wata al'ummar da aka yi mata kisan kiyashi irin wannan, to akwai jaza'i na sakamako da yake biyowa.
Wannan haka yake.
Kuma mun sani, amma muka ja bakunanmu muka shiru, ba mu ce mu al'umma komai ba, sannan har kuma walima kuka yi akan cewa ya yi daidai. To wannan sakamako ne na jaza'i abin da muka aikata.
Har walima ya shirya ga ne.
To yanzu gafata malam, lalle mun fahimci mun kuskure. To amma menene mafita?
To mafita akan wannan al'amari shine duk cikanmu mu faɗaka, mu nemi istighfari, mu nemi tuba a wurin Allah ta'ala akan abin da muka aikata. Sannan idan har muka yi haka kuma mu dawo mu dunkule mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, domin Allah ta'ala yana son al'ummar jama'ar halittarsa. Idan muka dunkule, idan aka yi maka ko aka yi maka ko aka yi mu, mu ji cewa duk cika mu ne aka yi ma. Duk wani wanda aka taɓa mu ji cewa mu ne aka taɓa. Dunkule wuri ɗaya, Allah gafuru ne rahimu zai iya yafe mana, za mu samu sauƙin wannan jaza'i da muke ciki.
To yanzu gafata malam, gaskiya mun yi kuskure, amma yanzu menene mafita?
Mafita akan wannan al'amari shine duk cikanmu mu faɗaka, mu nemi istighfari, mu nemi tuba a wurin Allah ta'ala akan abin da muka aikata. Sannan idan har muka yi haka kuma mu dawo mu dunkule mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, domin Allah ta'ala yana son al'umma halittarsa. Idan muka dunkule, idan aka yi maka ko aka yi maka ko aka yi mu, mu ji cewa duk cika mu ne aka yi ma. Duk wani wanda aka taɓa mu ji cewa mu ne aka taɓa. Dunkule wuri ɗaya, Allah gafuru ne rahimu zai iya yafe mana, za mu samu sauƙin wannan jaza'i da muke ciki.
Kaɗai mafita.
Alhamdulillah. Wato mu dunkule gaba ɗaya mu tunkari zalunci.
Ne kawai.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ni yanzu alhamdulillah. Yanzu na gama fita ala ga wata wani.
Wannan kuma shi ne.
Alhamdulillah, Allah shafe mana.
An yi kuskure. An yi kuskure a baya.
Allah ba mu, Allah ba mu, Allah ba mu alheri.
Allah shi kyauta.
Allah ba mu
Allah shi kyauta.
Allah shi kyauta.
Allah bayyana su. Allah za a gan su.
Amma wallahi da lokacin da ba fahimce ka ba, wallahi ne ni da maka.
Ba rashin fahimta ne.
Wallahi tallahi ne.
Yaro kuma Allah ji kanshi.
Ni ma dai na yafe maka.
Allah ji kanshi.
Na yafe ma. Sai an jima.